بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وعن عائشة رضي الله عنها, an karɓo daga uwar muminai Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana cewa in kunna ala Muhammadin, mun kasance mu iyalin manzon Allah, lanamkusu shaharan ma nastauqidu nara, muna zama tsawon wata guda, ma nastauqidu nara, ba mu kunna wuta. Koko wannan sinin ɗin ta zamo ziyada ce amma ta dullu alal mubalaga. Koko wannan sinin ɗin a'a ba mubalaga bace ba, idan aka ƙara ma kalma aka yi ma kalma ziyada to ma'anarta za ta ƙaru. Ma nastauqidu naran, ba mu neman a kawo wuta mu kunna. A gane ko? Yanzu misali za a san wa gidanka ba ana zuwa neman garshi wurin wani wuri ba, to istiqali kenan. Ma nastauqidu naran, ba mu ma buƙatar mu je mu nemo wuta a zo a kunna gidan, saboda ba wani abin za a dafa da wuta gidan manzon Allah. To wannan kuma manzon Allah ya wannan rayuwar ne saboda mu, wallahi saboda mu yayi wannan rayuwar sallallahu alaihi wasallam, ba dan kowa ba, saboda al'ummar shi yana tausayin mu. In manzon Allah da shagali yayi na duniya, to da shagali ya zama sunna. Da ma manzon Allah sai yake irin wannan rayuwar wanda kowa zai iya irin wannan rayuwar sallallahu alaihi wasallam. In huwa illa tamru wal ma. Aisha Allah kara mata yadda ce ba wani abun da muke ci illa tamru, daga dabino sai ruwa. Wani ruwa ma ce in huwa illa aswadani, babu cin komai sai baƙaƙe guda biyu. Aswadani ɗin nan alma'u wa tamru, a ci dabino a sha ruwa, da rana a ci, da daddare a ci, kullun shi za a ci, a ɗauki lokaci mai tsawo babu abin da ake ci gidan manzon Allah daga dabino sai ruwa. Ko wai ba dan sallallahu alaihi wasallam rayuwa ba wai ba a same da ake so ba, haka ya ga dama sallallahu alaihi wasallam. A wani Abdurrahmani ibn Auf, daga Abdurrahman dan Auf yana cewa, canza wani gida. Wani Abdurrahman ibn Auf, an karɓo daga Abdurrahman dan Aufi yana cewa halaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma a taka tsantsan wurin fasara. Har wasu malamai ba su ga cewa yin wannan kalmar ga manzon Allah ba bai dace da ita ba, domin duk inda kaga halaka to ai mutuwa ce ta azaba. An gane ko? Har ma ka ce mata Rasulullahi, ina ganin ni wuri na rashin ladabi, wanda ka ce tawaffa Rasulullahi. To amma idan aka zo nan aka kawo ta nan kuma sahabi ya hide ta, to shi sahabi alu ya kawo ta a lugance ba ma'anarta ba, domin har Allah ta'ala ya ambata halaka ga annabi hatta iza halaka, aga ke ashe kenan ba aibi ba ne ba. To amma Allah ne faɗi.
To amma mu kalmai za mu debe ta, ko yanzu aka ce babanka ya halaka, ai za ka je ka ji ba da. Amma da an ce ai baban wani yau kwana shi 3 da rasuwa, baban wani yau kwanan shi 3 da halaka, ai da kuma bambanci ina gani ko a lugance ma. To ya ce Rasulullahi ya rasu walam yashba, bai taba ci ya ƙyat ba. Dama ai bai dama ba halin manzo Allah ba ne ba. Dama za a ci a koshi a cika ciki dan bai taba ba, bai taba ba. Dama kasa cikin uku ake, a sa ma abinci rabi, a bambalin washi rabi, a sha ruwa, a sa ma abinci sulusi, a bambalin washi sulusi, a sha ruwa, a zuba ruwa a sulusi a cikin cikin. A ga ba maganar koshi. Dama haka dan bai an manzo Allah, kuma duk wanda bai koshi zai zauna lafiya. Duk wanda bai koshi, kulu wa sharabu wala tusrifu. Kaga da Allah ce inna Allaha la yuhibbul musrifina. To wai kaka ce wai mabannata masu barna irin wanda Allah bai so. In shi Qur'ani in yazo da kowa yake. Idan an koma wurin miyagun mabannatan wanda ba su ƙauna Allah, kana ce musu inna Allaha la yuhibbul musrifina. Kai ma idan ka zo ka sai abincin da baka iya cinyewa, ka cika cikin ka gam, kai israfi, inna Allaha la yuhibbul musrifina. Dan da nan sai wata cuta ta kama ka. To manzo Allah kira da aminci Allah, walam yashba huwa wa ahlu baitihi min khubz ash-sha'ir. Wai na sha'ir ya ci da iyalin shi, kowa ya koshe kyat, bai taba ba, sai dai a ci a taba, sallallahu alaihi wasallam. Wa na Aisha, an karbo daga Aisha wa Abi Umama wa Ibn Abbas nahu irin wannan hadisin. Qala Ibn Abbas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yabitu huwa, manzon Allah ya kasance yana kwana shi wa ahluhu da iyalin gidan shi, allayaliya almutatabi'ata, dare ko darare masu bibiyar juna, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana kaza, kwana kaza, ɗawuya an naɗa cikin, la yajiduna asha'a, ba a samu abin da aka ci da daddare ba, abincin dare ba a ci ba, haka za a kwanta. Amma duk da haka ba a ci ba amma wannan bai hana manzo Allah ya azumi gobe, domin kada a ga cewa ba a ci ba kuma an tashi da azumi. Shi manzo Allah na musamman ne, amma shi kadai ke wannan, don ai dama can ya ce inni lasu kaya atikum, inni lasu kamislikum, inni abitu inda rabbi yudimuni wa yusqini. Yace shi Allah ke ciyar da shi, ke shayar da shi. Wan Anas radiyallahu anhu qala, ya ce ma akala Rasulullahi sallam ala khuwani, manzo Allah bai taba cin abinci kan tebiri ba. In an ce khuwan, tebiri wanda ba a dora abincin ba, amma idan an kawo abinci an aza, ya tashi daga khuwan ya koma alma'ida. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan, ai ma'ida ta sauka, ai tire ne, shingida ce dan hamda abinci. To idan abin tire na cin abinci ko tebur na cin abinci babu abinci bisa, sun shi alkhuwan. Idan kuma an ɗora abincin, ya koma alma'ida. To manzo Allah bai taɓa hawan tebur ya ɗora abinci kan tebur yana ci. Wannan alama ce ta sai na Rasulullahi, duk ɗabi'un masu girman kai bai da su, ƙasan nan yake cin abincin shi. Kuma banda wannan, wala fi sukurrijatin, manzon Allah bai taɓa ci abinci ko abin sha ba cikin wasu 'yan akusa. Shi sukurruja, wannan kalmar ba Arabiya ba ce ba. A wanda ke amfani da sukurruja, 'yan akusa ne, 'yan ƙanƙana ƙanƙana ƙanƙana. Wani lokacin a sa masu abinci nau'i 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 da yawa, wani lokacin a'a, ba abinci za a zuba ba, za a zuba wasu 'yan abubuwa na sha, wanda in ka ci abinci da ka sha wannan ruwan sai ya narke abinci, sai ka ƙara ɗorawa. Ba da kawai son wata ba mai narke abinci, da ka ci ka sha shi sai ya ƙasa, sai kuma ka ƙara ɗorawa, ka ci shi ya ƙasa. An ga ba da kawai irin shi ba, ai mawadata ke shan shi, ko talaka ya gan shi? A talaka shi daga garo garo bai wuce ba in ma ya samu. Ko da yanzu misali kana cin abinci, ka sha abinci, ka ɗauki lemu ka sha, to wannan lemun zai ɗan ƙara kora abincin ya ƙasa, zai ƙara baka dama ka ƙara ɗiba. To manzo Allah tsira da amincin Allah Bai taɓa cin abinci ba ala khawanin, ala khuwanin, bisa teburi, wala fi sukurrujatin, ko cikin waɗannan ƴan ƙanƙanan akusa wanda ake zuba abinci nau'i daban-daban, ko a zuba abin sha nau'i daban-daban. Za ga mafi yawancin mawadata ko dina za a yi sai a kawo abinci ya kala 30. Mutum buɗe baki zai yi, amma ana aika mai abinci ya kala 10 shi kaɗai. Amma kai talaka, daga tsarin kwakonka sai kwakwan shi kaɗai za ka ja ka kama gabanka, shi kaɗai ke gabanka. Amma wanda ya je isa, za ga abinci daban-daban daban-daban daban-daban. Wannan abin in bai an samu murya ta kwara ta yake yi, amma in yana ansawa sai riƙa magana kaɗan sai ka yi ka fahimce ni. Yawwa, a dai san yadda za a saita shi. In bai da murya to na je ka diba kai gyara can wurin wancan ɗin. Yau masta taɓa masta. Yawwa. Wala hubiza lahu muraqqaqun. Manzo Allah kira da amincin Allah ba a taɓa mai waina ba, muraqqaq, wanda ake abun faɗaɗawa a buɗa ta kamar sinasir. Ayan san sinasir ko? To shine khubzun muraqqaq, ba taɓa mai manzo Allah irinsa ba. Wala ra'a shatan samidan qaddu. Manzo Allah ba taɓa gasa mai ba akuya ko tunkiya wanda aka sala gashin. Ai an san irin wannan abin da ake ko a babbake, sai kuma a buɗe ta gaba ɗaya, ka ganta ga ta ita ce jumlar ta gaba ɗaya, amma dai ba heda ta aka yi ba. To manzo Allah kira ci Allah ba a taɓa suya mai irin wannan ba gaba ɗayan ta. Ko da an yanka tunkiyai, to sai dai a ɗiba a ba wancan, a ɗiba a ba wancan, nan abin da ya rage a gasa ko a ci. Haka manzon Allah yake. Wani Aisha radiyallahu anha, Aisha ta Allah ya kara mata yadda ta ce ina ma kana firashu sallallahu alaihi wasallam, shi da manzon Allah ke kwana, allazi namu alaihi adaman, shi hida fata ce. Hashuhu, abin da ke cikin wannan ainihin watai, lifun, kabar dabino. Yanzu kabar dabino wani taushi gare ta? To kabar dabino ita aka tsatsangara, shine matashin kan manzon Allah. Kaga in ka sanya kabar dabino cikin matashi ka cika shi, zaka ji dakas kawai, ba wani taushi gaba ɗaya. To manzon Allah shi yake ta da kai wani. Wannan shine shugaban duniya da lahira. Allah bai da kamar shi. Wa ana Hafsata radiyallahu anha qalat, ta ce kana firashu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi mishan. Shi hidan manzon Allah a gidan shi mayahi na gashi shine misfu. Nusnihi sintayin fa yanamu alaihi. In zai kwanta sai a Hafsa ta ce mu linka shi linki biyu, sai a manzon Allah shi hida shi, amma shine katifan manzon Allah. Fasanainahu lahu lailatan bi arba'in. Wani dare kau Hafsa sai ce na linka mai shi linki huɗu. Falamma asbaha, lokacin da garin Allah ya waye, qala he manzo Allah ce masu ma farashtumu lil laila, daren jiya wace irin shi da ce kuka man Hafsa? Fa zakarna zalika lahu, muka ce Rasulullahi wannan misu din ne muka linka so huɗu. Fa qala he manzo Allah ce rudduhu bi halihi, kuma ya shi biyu yadda yake, kada ƙara linka man shi huɗu. Fa inna wada'atahu mana'atni lailata salati. Wannan kwanciyar da ne na ji taushin shi, shi sai hana ni ban tashi cikin dare ne sallata ba. Shi ya hana ni ban tashi cikin dare ne sallata ba. Kuma a san shi manzo Allah idan bai sallah kiyamul laili bai yayi qara'i, shi wajibi ne gare shi. In ma bai ba sai ya rama ta. Kaga duk in muna kallon irin waɗannan abubuwan, to duka rayuwar mu sai mu ce cikin hadari muke a shi, cikin hadari muke duka. Da mun kalli irin wannan rayuwar ta manzon Allah, wallahi kowa sai ya auna kanshi, kuma kowa ya ma kanshi jarabawa, kuma ya gyara, kuma ya ba kanshi result. Ba ni zai baka ba, kowa ya ma kanshi, kowa ya ma kanshi. To wannan shine rayuwar manzon Allah, shugaban halittar duk duniya gaba ɗaya. Me yasa ya manzon Allah ke ma duniya wannan? Saboda duniya banza ce. Shi yasa yake mata wannan, duniya banza ce. Bai ɗauki duniya bakin komi ba, shi yasa bai tsaya komi na jin daɗin duniya ba, bai ba.
Wani mai hikima ya ce ɗallikin duniya salasa faɗa luban zaujan suwaha innaha zawjatu su'in la tubali man ataha. Yace ka saki duniya saki uku, ka nemi wata mata ka canza. Innaha lailatu su'in, duniya muguwan mata ce, hai zabuna ce irkidi, eh, tsohuwa ce mai yawan makirci ce, la tubali man ataha, ba ruwanta da wanda ya zo. Yanzu matar kirki, wani miji ya zo wurinta ya neme ta ko da labari, eh, ta ita duniya ba ruwanta, tana auren ka, tana auren wancan, ko duk mazajenta ne, ta kashe wannan ta ga ta hawa da wannan. Idan ta gama da kai sai ta haura ma wannan, in ta gama da kai ta haura ma wannan, haka take. Yasa Imamu Shafi'i, Allah ya kara yadda shi, yace inna lillahi ibadan fuduna dallaqu dunya wa khaful fitna nazaru fiha falamma alimu annaha laysa lihayyin wadana ja'aluha lujjatan wattakazu salihal a'mali fiha sufuna. Yace Allah na da wasu bayi amma masu kayan hankali, dallaqu duniya, sun saki duniya, wa khaful fitna, sun ji tsoron fitina, nazaru fiha, sun yi tsokaci ga duniya, falamma alimu, lokacin suka san annaha laysa lihayyin wadana, ba mazaunin mai rai bace ba, to ja'aluha lujjatan, sai suka mai da duniya gaba ɗaya kamar ainihin wani kogi ne, kamar wata bahar mali ce, ko kuma wani kace wani dam ne. Wata ka zo salihal a'mali fiya sufuna, kyawawan ayyuka to su ne jiragen ruwa. Eh, duniyar nan da ka gani, to ka nemi kyan aiki, shine jirgin ruwanka, sai ka hau ka wuce lahira. Ba a dawama. Walau kanat duniya tadumu li wahidin la kana rasulullahi fiha mukhallad. Da duniya za ta dawoma ga wani, da manzo Allah zai dawoma duniya shi kadai. To manzo Allah ya mai da duniya kawai a zo a wuce, shi yasa bai tsaya wani ji daɗi duniya ba, sallallahu alaihi wasallam. Da haka wa kana yanamu ahyanan ala saririn, wani lokaci manzo Allah sai ya bacci bisa gado marmulin da wanda ya samu zaira, to duk ku gyara shi. Marmulin bisharidin, wanda ke abun kullawa da kabar dabino. Shi gadan inda yana kasan ana magadan ƙarhe na da, wanda za a sanya ƙarhe a gya a nan a nan a nan haka, a sanya ya zama shine ainihin makangin shi inda ake ɗaura katifa ko. To shi na manzon Allah yadda kaga an yi ma wannan, to shi ma haka aka yi manzon Allah gado, amma shi kabar dabino ce gaba ɗaya aka yi mashin hidin gadan. In manzon Allah kira da amincin Allah ya kwanta, hatta yu'athira fi jambi, in ya tashi za ka ga duk kabar dabinon ta kama mai nan gurin, ta kama mai gadon baya, ta duk ta kama hannu, ta kama jikin manzon Allah ta kwanta, wanda an nuna cewa ya daɗe kwance masa, sallallahu alaihi wasallam. Wa Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce lam yamtali jawfun nabi sallallahu alaihi wasallam shib'an qaddu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin shi bai taɓa cika ba dam tun da yake. Kuma walam ya bussa shakawa ala ila ahadin, bai taɓa kai ƙarar babu ba ga wani, bai taɓa kai ƙarar babu ba ga wani, ya ce aiko yau gidan nan ba mu da abin da za mu ci. Bai taɓa hidima wani ba ƙarar babu. Wa kanat alfaqatu ma ahabbu ilayhi min ligina. Manzan Allah buƙata, kaka ce talauci, buƙata tahi soyuwa gare shi fiye da wadata. Ma'ana buƙata, kana da buƙatar kaza baka da shi, bari ka je ka nemo ka samu, baka aje ba. To irin wannan rayuwar manzo Allah ya yi santa da irin rayuwar wadata bisa da kawai wa kawai ka ɗauko ka kashi. Manzo Allah ya san irin wacce rayuwar ta buƙata, domin ya tabbata cewa mawadata sai sun shekara 500 gidan aljanna, masu kuɗi suna ci ana hisabi. Mawadata sai sun shekara, marasa wadata, kaka ce maciyata, ai matsiyaci na wuta. Marasa wadata, marasa kuɗi sai sun shekara 500 aljanna. Mai kuɗin unguwarku wanda ke burge ka yana can ana mai hisabi. Daga zai ga kamar kuɗi wani abu ne na burgewa, amma wurin ahalin lahi ba son kuɗi suke musu. Yadda dai Su kuɗi su ne abokan rayuwai, kama ko Allah ya baka su yanzu yadda muke neman su haikan ko, to ya zama Allah ya sama wadatar zuci. Domin mai wadatar zuci to shi mabukaci ne wurin wa? Wurin Allah. Bai kallon abin da ke gaban shi. Ko duniyan nan ka tara, in zuciya ka mawadaciya ce ga Allah, ba a ce ma kai kana da ɗabi'a mawadata. Domin wadata girman kai take sawa. Wadata girman kai take sawa. Da mutum ya ga aljihun shi ya cika dam da kuɗi, to sai ya fara rena al'umma. To shine manzon Allah gidan can Allah shi ya yi son buƙata fiye da wadata. Wa in kana la yazallu ja'ian, manzon Allah yana wuni bai ci ba, yaltawi dula lailatihi, kuma in dare yayi ya ta juye juye bai ci komai ba, mina ju'i, saboda yunwa. Amma fala yamna'uhu siyama yawmihi, wannan bai hana manzo Allah gobe ya azumi. Amma haka tsaya ka ji, walau sha'a, da ya ga dama, sa'ala rabbahu jami'a kunuzil ardi, da ya roki ubangijin shi dukkan taskar doron ƙasa sai an bashi. Ba an zo an baje mai ba, an ce mai gashi sallallahu alaihi wasallam wa thimariha, da duk abubuwan kayan marmari na duniya da yi manzo Allah an tattara mai su, waraga da aishaha, da daɗin rayuwar duniya, da sai an tattaro an kawo manzon Allah. Amma wani qad kuntu abki lahu, Aisha ce wallahi ni ke ma manzon Allah kuka, rahamatan, tausayi, mimma arabihi, saboda irin yadda nake ganin manzon Allah bai ci komai ba. Aisha ita kama kuka. Wa amsahu bi yadihi ala badanihi, wa amsahu bi yadi ala badanihi. Aisha sai in sa hannuna in shahi cikin manzon Allah mai albarka, mimma bihi min alju, saboda na tabbatar da bai ci komai ba, yunwa yake ji, amma bai ci a bashi ba. Wa qulu, in ce rasulullahi nafsi lakal fida, manzon Allah na ba da rayuwata fansa gare ka, law taballakta min ad-dunya bima yaqutuk, ya manzon Allah da ma ka samu guzuri a duniya, abin za ku mu riƙa ci kullum mu ci, ba sai an tara ba, kullum in ana buƙata ga nan mu ci, da ma ka roki wannan ya rasulullahi. Fa yaqulu, sai manzon Allah ce ya Aishatu, mali walid duniya, ina ruwana da duniya, ina ruwana da ita. Ikhwani min ulil azmi, yan uwana daga ulul azmi, min rusul, daga manzanni, sabaru ala ma huwa ashaddu min hadha, sun yi haƙuri ga abin da ya wannan tsanani. Ɗan uwana, manzala da ya ɗaga kai sai hango sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Musa, sai Annabi Isa, Annabi Isa alaihi. To yanzu duk annabawan Allah ai suna da gidaje ko suna da mata ko suna da ɗiya ko? To shi Annabi Isa bai taɓa haɗa bulo da bulo ba, ba taɓa cewa wannan wurin na Annabi Isa ba ne, bai. Kuma shine ruhun lahi a fada Allah, su ne manyan mutane. Shi ne mutum na huɗu duniya da lahira wurin daraja. Sai na Rasulullahi, sai na Ibrahimu, sai na Musa, sai Annabi Isa. Amma bai taɓa haɗa bulo da bulo ba. Duk inda ya samu nan zai kwana ya tashi. To yanzu in kana tunanin irin waɗannan annabawan haka suka rayu, to kai me za ka yi? To abin da ya sanya rayuwa ce kowa da irin tasu, mu ba mu irin wannan rayuwa. Komai za ka yi ta kiran mutane kana dawa a zo a yi wannan rayuwa, ba ta yiwuwa, ba ta yiwuwa. Ƙwarai ko ina za ka laba yanzu in baka da naka, ai ka shiga uku. To duk abin da ake kira, duk abin da ka samu na duniya kada ya shigaltar da kai ga Allah, shi ne kawai. Komin duniya za ta haɗu wurinka, to wannan duniya in ba ta shagaltar da kai ga Allah ba, to kai wurin Allah mai gudun duniya ne. Wanda kuma bai da ko sisi, amma hangen wane ya samu ya shagaltar da shi ga Allah, da wurin Allah wannan shine makwadacin duniya. Kaga bai da ko sisi ko, amma na lissafin makwadata duniya da shi za a lissafa. To manzo Allah idan ya tuna ulul azmi min rusuli sun sabaru ala ma huwa ashaddu min hadha, fama ɗau ala halihim.
Manzo ya ce kuma suka shuɗe akan halin su. Faqadimu ala rabbihim, suka isa wurin Allah, fa akrama ma'abahum, Allah ya girmama komarsu, wa ajzala thawabahum, ya yawaita baiwarsu. Fa ajiduni, manzo Allah, ni sai a same ni, inji manzon Allah, na samu duniya, na bata gaba, ina kaza, ina kaza. To astahayi in tarafatu fi ma'ishati, ina jin kunya in na yalwata jin daɗi ga rayuwata, an yi qassara bi gadan dunahum, a takaita matsayina gobe kiyama ban kai su ba. Duk da ya san shine sayyidul awwalina wal akhirina, ya san babu wani annabi a duniya face yana kalkashin tutar shi, amma yana tunanin cewa idan har ya miƙe ƙawa ya ji daɗin duniya, sai shikenan za a waye gari za su samu wani mukamin da bai samu ba a wurin Allah. Wa ma min shay'in, manzala ce babu wani abu, huwa ahabbu ilayya, wanda hi soyuwa gare ni, min al-luhuqi bi ikhwani wa akhillai. Wallahi babu abin da nake so illa in tadda ƴan uwana, illa in tadda waɗannan badaɗai na abokaina. Qalat Aisha ta ce fa ma aqama ba'du illa shahran, da muka yi wannan hirar da shi wata ɗaya ya ƙara duniya, hatta tufi sallallahu alaihi wasallam, sai da manzo Allah ya rasu wata ɗaya ya ƙara da bayan wannan hirar shi da Aisha da akan wannan. Wa ma khawfu rabbahu, amma irin yadda manzon Allah ke tsoron Allah, wa da'atuhu lahu, da irin yadda manzon Allah ke yi ma Allah da'a, wa shiddatu ibadatihi, da irin yadda manzon Allah ke tsananta bauta ga Allah, fa ala qadari ilmihi bi rabbih. A gaishe ka iyali alƙali iya sai yanke hukunci gwalgwadon ilimin shi ga Allah, gwalgwadon tsoron shi, gwalgwadon bin shi, gwalgwadon ibadar shi. Sai ba san ilimin shi kam, irin yadda ya san Allah. Ai dama yadda ka san abu haka kake son shi ko tsoron shi. To manzo Allah yayi kowa sanin Allah da kuma yayi kowa tsoron Allah. Ana akhshakum billahi, ana atqakum billah. ولذلك قال فيما حدثنا أبو محمد ابن عتاب قراءة مني عليه قال حدثنا أبو القاسم الطرابلسي، حدثنا أبو الحسن القابسي، حدثنا أبو زيد المروزي، حدثنا أبو عبد الله الفربربي، حدثنا محمد بن إسماعيل إمام البخاري كنا، حدثنا يحيى بن بكير الليث عن عقيل. الليث shi wannan Layth din an ce sa'an su Imamu Maliku ne, malami ne a zamanin Imam Maliku, amma Imam Maliku ya girmai. Amma Imam Maliku in ya ga Layth, sai in Layth ya aje takalma, Imam Maliku ke riƙe su. Layth ibn Sa'd ba, Layth ibn Sa'd, ai na sha faɗin shi, suna cewa hu afqahu min Maliki lakinna qaumahu aba'uhu. Maliku in Layth ya aje takalma, Maliku ke riƙe su saboda neman albarka. Kuma yana da wani abun ban mamaki a rayuwa. Allah ya mai arziki, tun rana ta Allah sai ya samu dinari 1000, amma bai taɓa zakka ba. Yau in suka zo sai an rabe su. Eh, shi ne su ba. Gobe kuma wasu su sai an rabe su. Bai taɓa zakka ba, bai taɓa aje kuɗin suka isa zakka ba, kuma kullum sai dinari 1000 ya faɗo mashi. Kuma kowa ya san dinari 20 shine mi nisabin zakka. Ka ga yana da rara wani dinari 80, to amma kwabo bai kwana da shi, sai a rabe. Laysu bin Sa'adin kenan. An Uqail an ibn Shihab an Sa'id ibn Musayyab anna Abu Hurairah radiyallahu anhu kana yaqulu, Abu Hurairah yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ke ce masa Abu Hurairah, law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kaseera. Abu Hurairah, da kun san abin da na sani, la dhahiktum qalilan, da kun riƙa dariya ɗan kaɗan, wala bakaitum kasira, da kun kuka mai yawa. Sai ba ai ba a san abin da ya sani ba. Zada fi ruwayatina, sai ya ƙara a cikin wata ruwayan mu, an Abi Isa a Tirmizi rafa'ahu ila Abi Zarrin Shi kuma ya aika wannan daga wannan hadisin zuwa Abu Zar radiyallahu anhu, inni ara ma la tarawun. Manzon Allah kira da amincin Allah ke ce ma sahabbai, inni ara ma la tarawna, ina ganin abin da ba ku gani. Manzon Allah na ganin mala'iku. Wa ke ganin mala'ika? Idan manzon Allah ya je inda kabari yake, in wannan ma'abucin kabarin Allah ya yi mai rahma, manzon Allah ya san cikin rahma yake, yana gani. In cikin azaba yake, manzon Allah yana ganin azaba ake mishi. Yasa ce inni ara ma la tarawna. Duk a wannan, wa ya ga Allah? Inni ara ma la tarawna. Manzo Allah ce wa asma'u ma la tasma'un, kuma ina jin abin da ba ku ji. Addatin sama, ana zaune, manzo Allah ce yanzu haka sama ta yi wata ƙara, wa haqqalaha anta illa, ya cancanta sama ta yi ƙara gaba ɗayan sama tun daga ta ɗaya har ta bakwai. Ma fiha mawri'u arba'i asabi'a, babu inda zaka aje yatsu huɗu juhaɗin sama. Ka san kuma sama ta ɗaya ta linka duniya ba adadi, ta biyu kuma ta linka ta bi ɗaya, haka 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 haka. To ba duka tun daga sama ta ɗaya babu inda zaka aje yatsa ɗaya, biyu, uku, huɗu a cikinsu, illa wa malakun wari'un jabhatahu sajidan lillahi, face mala'ika ya ɗora goshin shi ne mai Allah sujada. Cike take da mala'iku, babu masaka tsinki. Wallahi na rantse da Allah, in ji manzon Allah, law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira, da kun yi kuka dan kaɗan, da kun yi dariya ɗan kaɗan, da kuka ya zamo mai yawa gare ku. Wa ma talazzustum bin nisa'i alal furush, wallahi da babu magana ku ji daɗi da iyalinku akan shimfiɗu masu taushi. Wala kharajtum ila su'udati, da kun hito kan rariya hanyoyi, taj'aruna ila Allah, kuna daga murya kuna neman Allah ta'ala ya muku. Da ba wani aiki kawai sai bauta duniya. Da kowa ya san abin da manzo Allah ya sani, da ba ganin kowa daga masallaci sai masallaci, ba magana sanwa, ba magana cin kasuwa, ba magana zuwa wurin wata hidima, ba magana zuwa gona, tela bai aikin tela, manomi bai noma, to rayuwa kuma ta yiwu. Da duk gudun gaba ɗaya sai a kwaso duka a dawo wurin Allah, ai ta ibada, ba a komai in ba man da wannan. To manzo Allah ce to ko ba ku san abin sani ba. To yanzu wanda ya san wannan, dan ka ji labarin ya watsa da duniya kai mamaki, dan ka ji labarin irin yadda ya kalli duniya. Sana qalbuhu an hubbiha summa man sana wasaraha bi tahzir min hawa ma kana amma jadda fi tanfir an hawa ma wana. Uhila fa aka ce ala hablil ma'ashi walinihi wa lam yarda bid dunya ta ya dalili. Ba haka Alfazazi ya faɗa ba? An nemi manzo Allah ala hablil ma'ashi, kuma mu baka abun da kake so na jin daɗi da taushin rayuwa, wa lam yarda bid dunya, sai ce kai ni bai da duniya ba. Me ya sanya? Iktiyadan lidini, saboda ya kiyaye addinin shi. Sallallahu alaihi wasallam. A law lawaditu. To Abu Zarr al-Ghifari wa da ya ji wannan hadisin, manzon Allah ya gaya mai wannan bayanin, sai ce turga shi, ce ai ina jin wannan, lawadittu anni shajaratun tu'bar. Wallahi sai ce ni Abu Zarr da ma ba a yi ni Abu Zarr ba, da ma an yi ni iccen kanya kawai, a gaji da zaman shi, a sa ta gagari a sare shi, ina huta. Haka sahabbai suke da manzon Allah ya masu bayani, wanda suke ganin cewa to ai su sai su ga wanda ke sai na Rasulullahi ga yadda ya ɗauki duniya, su ko suna ta kai su kawo wurin neman duniya. Sai ce da ma shi ba mutum ma aka yi shi ba, ya huta, da ma icce ne aka yi shi kawai. Yanzu icce ina ruwan shi? Itace ina ruwan su? Yanzu wannan matsin da ake, ina ruwan kanya ungoko? Ina ruwan bebin ungoko? Ba ruwan shi.
Ba ruwan shi ta kaɗawa. To shi ya ce yana gurin ma da ma ice aka yi shi, in ji Abu Zar al-Ghifari. Ruwiya hadal kalamu, an yi rawaito wannan magana, wadittu anni shajaratun tu'dat, ni da ma icce ne wanda za a sare, min qauli Abi Zar, daga zancen Abu Zar al-Ghifari nafsihi, huwa asahhu, shine mahi inganci, shi ake cewa al-idraj. Wanda bai san hadisi ba, in ya koro hadisin wala kharajtum ila su'udati tajaruna ila Allah wadittu anni shajaratun tu'dat, sai mai da wannan kalamin gawa. To idraji ne, an shigar da wannan kalmar ne a cikin hadisi amma bai da alaƙa da ita. Waccan maganar manzon Allah ce ila Allah, amma lawadittu anni shajaratun tu'adu, wannan kuma zancen Abu Zar al-Ghifari. Na'am. Wa fi hadisin Mugirati salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mughirati bin Shu'ba ya ce manzo Allah ya salla hattan tafahat qadamahu, har sai da kawo manzo Allah suka riƙa kumburi saboda qiyamul layl. Wa fi ruwayatin, a wata ruwaya ma kana yusalli, manzo Allah ya kasance yana sallah hatta tarima qadamahu, sai da kawon suka yi kumburi, suka kumbure. Faqila lahu, aka ce ma manzon Allah, a takallufu haza, ya manzon Allah, ka kallafa ma kanka wannan ibada har kafa su riƙa kumburi, wa qad gufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, an ma gafara duk abin da ya gabata da ma abin da ba a yi ba. Qala, yi manzo Allah ce, afala akuna abdan shakura? To ni kuma dan an man gafara sai in zama haka nan, ba zan zama bawa mai godiya ba? Ai sai in zama bawa mai godiya. Irin wannan abin da Allah ya yi manzon Allah, shi manzon Allah sai ya gwada shi yanzu ma zai bauta shi. Yanzu inda kai aka yi ma wannan sai ka shagwabe. Ko yanzu wani alhaji ya ce maka, wane kaka ƙara zuwa ka buɗe shago, ka riƙa zuwa kullum zan ba kuɗin ce wani kullum zan ba kaza, shikenan sai ka kwance gidanka sai bacci ya zama da kai. Amma da ya ce ka zo ka riƙa ansa, ya ga kwana 2 bai ganka ba, kwana 3 bai ganka ba, ina wani ya yi ta nema, wanda da na ce zo ya ansa, to sai ka ƙara daraja wani shi. Ka gane wannan ko? Sai ya ƙara cewa to ashe wani ya san ciyan kanshi. To da ba alhajin wa kaya sun zama kayan wa magada, ka zo wurin ɗiyan shi ka ce a baka, suna kallon ka. To amma wa in ka tsaya Allah ya taimake ka, ka kawo hanyar da zaka nema fa, kana yake ci gaba da nema. To manzo Allah duk da Allah ya mashi wannan bananza, ya ce yayi mai gafara duk abin da bai taɓa yin laifi ba wurin Allah, amma Allah ya ce kuma ya Rasulullahi, ba zan taɓa kama ka da laifi ba, kuma baka taɓa mayi ba. Amma manzo Allah duk da haka nan yayi kowa ibada, yayi kowa ibada. To wannan manzo Allah ya ce afala akuna abdan shakuran. Wa nahu an Abi Salmata wa Abi Huraira wa qala Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ya kara mata da ce kana amalu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dimatan, aikin manzon Allah da wannan bai ne shine dima. Yau yayi, gobe yayi, jibi yayi, gate kullum yake bai yin fatara, ba a fatara. Ai ko yanzu in kai kiyama dai yau kai gobe kai jibi gata shikenan sai ka samu ajaz ko gajiyawa, sai ka ƙara wurin sati 3 baka ƙara komawa ba. To wannan manzo Allah shi kullum shi yake yi dimatin, kullum sai ya bauta ma Allah cikin dare sallallahu alaihi wasallam. Wa ayyukum yudiku, Aisha ce to cikin ku ake iya wannan aikin kullum ne. Wa qala, ta ce kana yasumu, manzo Allah na azumi hatta na kula la yafdiru, sai mun ce to manzo Allah yanzu ya fara azumi ba rana ajewa. Wa yafdiru, wani lokacin kuma sai a aje azumin hatta na kula la yasumu, yace to manzo Allah yanzu ya ba azumi. Wa nahu an Ibn Abbas wa Ummi Salma wa Anas wa qal kunta la tasha'u an tarahu fil layli musalliyan, kunta ka zamo la tasha'u baka tunanin ma an tarahu kaga manzon Allah fil layli a cikin dare musalliyan yana mai sallah, illa ra'aytahu musalliyan, ba ce kaga manzon Allah yana sallah. Wai abinda ake ni nan gurin, kamar yau a ce ka wuni tare da manzon Allah an yi tafiya ko an je yaki, kai ka ce in dare yayi manzon Allah me zai kwanta ya huta ko da ka kyalle ido sai ga manzon Allah tsaye. Ga yau an yi hidimai an wuni ana yi, amma wannan matana manzon Allah kiyamun ne. Wala na'iman, Kana cewa kai, ai yau wannan daren ban tunanin manzo Allah zai bacci, illa ra'aytahu na'iman, kuma sai ga manzo Allah ta bacce shi ya kwanta kuma yana hutawa zuwa wani lokaci kuma ya tashi ibada. Wa qala Auf ibn Malik: kuntu ma'a Rasulillahi, ina tare da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fastaka, manzo Allah ya sawaki, summa tawadda'a, manzo Allah ya alwala, summa qama yusalli, manzo Allah ya miƙe yana sallar dare. Fa qumtu ma'ahu, sai na miƙe tare da manzon Allah. Fa bada'a, da manzo Allah ya fara karatu, fastaftaha al-baqara, sai kamo suratul baqara. Fala yamuru bi ayati rahmatin illa waqaf, bai wuce ayar rahama ba sai ya tsaya ya roki Allah rahama. Fasala. Wala yamuru bi ayati azabin illa waqaf fata'awwaza, bai wuce aya azaba ba sai ya tsaya ya nemi Allah ya tsare shi. Summa raka'a, manzon Allah sai ya ruku'i. Fama kasa bi qadari qiyamihi, kaga tsaye wannan da aka yi, to da aka yi ruku'i sai da aka ɗebi wannan lokacin ana wannan ruku'i. Ya ƙulu, abin da manzo Allah ke cewa: subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azma. Tsarki ya tabbata ga Allah ma'abucin karfafan bayin shi, tsarki ya tabbata ga Allah ga ma'abucin mulki, tsarki ya tabbata ga Allah ma'abucin girma, wal azmata da daraja. Abinda manzo Allah kai yana taimaka Allah kirari kawai. Summa sajada, yi sujada, wa qala mithla zalika, irin wannan ya ƙara faɗa. Summa qara'a Ala Imrana, manzo Allah ya miƙe karanta Ala Imrana. Summa suratan suratan, manzo Allah ya biyo sura ɗaya bayan ɗaya, ya fa'alu misla zalika, haka manzo Allah ke yi. To wanzu ake irin wannan ibada? Wa ke irin wannan ibada? A ba mu iyawa. Wa an Huzaifata misluhu, an karɓo daga Huzaifatul Yamani irin wannan. Wa qala, ya ce sajada nahwan min qiyamihi, sujadan ma da yayi yadda ya tsaye ya daɗe tsaye, to haka aka daɗe ana sujada. Wajalasa baina sajadataini nahwan minhu, da ya zauna tsakanin wannan sujada da wannan sujada, irin yadda ya tsayuwa haka yi wannan zaman, ba abin da yake sai ambatan Allah. Wa qama, manzo Allah ya miƙe, hatta qara al-baqara, sai da ya karanta suratul baqara, wa Ala Imrana wan nisaa wal ma'ida. Waɗannan duwalu ɗin nan sai da manzo Allah ya kakkabe su. Wa ana Aisha qalat, Aisha ta ce qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ayatin min al-layli laylatan, wani dare da manzo Allah ya salla daki na, aya ɗaya yayi ta maimaitawa har ya cinye daren, saboda yana tafakkuri a cikin ta. Aya ɗaya ya kai ya dawo, ya kai ya dawo, aya ɗaya ya ta maimaitawa, sallallahu alaihi wasallam. A biyati min alqur'ani layla. Wa an Abdullahi ibn Shikhkhir ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa salli. Allah dan Shikhkhir ya ce na zo wurin manzo Allah yana sallah, wali jawfihi azizun ka azizil mirjali, cikin manzon Allah na wani kuka kuka na tsoron Allah kamar kukan tafasar tukunya ƙarfi. Furuqul lugawi, a lura da aziz mai alhamza ne, amma mai ambaki azizu mabuwayi. Wannan furuqul lugawi ne, a lura da wannan. Wa qala ibn Abi Hala, Hindu bin Abi Hala ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutawassil ahzani, manzo Allah ya zama mai sadajjen damuwa ne. Wace irin damuwa? Ya al'umma shi za su zama? Kullum tunanin shi kenan, sai ke ce manzo Allah cikin damuwa, tunani yake idan ya tafi rahama ya za mu kasance. Da'imal fikira, manzo Allah kullum cikin tunani yake, tunanin ya al'umma ta za su kasance. Laysat lahu raha, manzo Allah bai samu hutu ba sai da ya koma ga Allah. Kullum cikin Allah, aikin Allah yake, kullum cikin aikin Allah yake, ba hutu ga manzon Allah sai da manzon Allah. Babu wata rana da aka ce ga manzon Allah na hutawa, babu wata awa ɗaya da zaka ce wannan awa ɗaya ce ta manzon Allah ta hutu, a bar shi ya huta. A'a, aikin da Allah ya aiko shi sai da ya gama shi kakab, bai huta ba. Kullum cikin aikin Allah yake. Ko bacci kaga ana yi, to aikin Allah ne. Ko me kaga manzo Allah, to Allah ne ce yi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, amma manzon Allah ke cewa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra.
Ni ɗin nan ina istighfari ga Allah kullum sai na yi sau 100. Wa ruwiya 70 marra, an yi ruwaya ma so 70 manzo Allah kan yi istighfari. Wanda ke da wannan mukamin yana yawan istighfari kullum, wanda shi zai ceci wanda Allah ke so ya kai shi gidan rahama, amma shi ba ta shi ba, a'a, shi ma istighfari yake yi. To malamai suna ta saɓani akan menene ya sanya manzo Allah ke istighfari. Za mu samu karatun gaba. Wasu ka ce a manzo Allah na istighfari ne wa al'ummar shi, yana istighfari ne ga al'ummar shi, domin ai asalin hadisin innahu la yuganu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi 70 marra aw 100 marra. Manzo ya ce la yuganu, wani girgije na zuwa ya lulluɓe zuciyata, to sai in yi istighfari. To shine wasu malamai suka ce wannan girgijen da ke zuwa anwarul ma'arifa ne, haske ne na ma'arifa ta Allah. Domin wani daga cikin jikokin manzo Allah ya yi mafarki da shi, manzo Allah ya gane duk mitin, duk sakan ɗaya manzo Allah na ƙara daraja. In aka ƙara sakan, daraja ta ƙaru. In an ƙara sakan, daraja ta ƙaru. To ina ga awa, ina ga kwana, ina ga wata, ina ga shekara? To duk lokacin da darajar manzon Allah ta ƙaru, sai ga ibadar da ya yi ma Allah wancan lokacin da ya wuce tana buƙata a yi istighfari. Ka san istighfarin ma na Rabi'atul Adawiyya, Allah ya ji kanta, tana cewa mu zamanin mu, ka san ko Rabi'atul Adawiyya manyan manyan tabi'ai ke zuwa ta nemi su wa'azi, amma tun zamanin suke cewa istighfaru na ya hataju ila istighfari. Istighfarin zamanin su yana buƙatar istighfari. Yanzu ka zauna ka istighfari 10,000, in ka gama shi wannan istighfarin sai ka yi mai istighfari shi kuma 40,000, 20,000. Shi istighfarin za ka yi mawa, saboda ai sai da kake istighfarin zai ce ka tayi nan, tayi nan, tayi nan, tayi nan, tayi sama, tayi ƙasa, ta zo ta zauna kuma ta gaba ta zama wurin zama ba, ko ta miƙe, tayi nan, tayi nan, kana ta istighfari, amma zuciyarka ba wurin wa take ba, ba wurin Allah take ba. Kaga wannan istighfarin kana ta halale halale, to shi kanshi istighfarin bai yi ba. Ai istighfari wanda yayi a lokacin da kake istighfari zuciyarka ta jonu da Allah, to sannan istighfari ya hau. To idan istighfarin bai zama irin wannan ba, to shi kanshi istighfarin an yi shi yana buƙata a mai istighfari. A kamar kana wargini da Allah. To manzon Allah tun da yana istighfari, to duk lokacin da ya hau muƙami ya ƙaru, to sai ga ibadar da aka yi ɗazu ko ibadar da muka yi jiya, to tana buƙatar ma a yi istighfari. Haka manzon Allah ya rayu. Domin ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah, a Imamu Ahmadu Rufa'i, ya yi mawarki da manzon Allah, sharifi ne. Sai ya ga manzon Allah a cikin mafarki. Ka san ko manzon Allah duk wanda ya gan shi mafarki shi ya gani. Sai ya tambaye shi, ce ya Rasulullahi, wai wannan hadisin da kake cewa innahu la yuganu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi 70 marra aw 100 marra aw kama qala, ya Rasulullahi, ya fasa shi take, me ma'anar wannan gainun da ka faɗa? Sai manzo Allah ya yi mashi bayani, ce mashi ya waladi, ya ɗan ɗana, ya mubaraku, ya mai albarka. Haka manzo Allah ya gaya mashi, yace innahu gainu anwarin la gainu a gayarin. Yace wannan gainu da kaji an ce lai gainu ala qalbi, gainu ne na anwarul ma'arifa. Da anwarul ma'arifa ta hau ta ƙaru, ya ƙara samun matsayi a wurin Allah, to sai kuma wani gainu ya zo sai ya nuna mai cewa waccan ibadar da aka yi jiya, tunda an ƙara samun matsayi, to ai ta kamata a yi masa istighfari. Sai ce astaghfirullah, astaghfirullah. Kuma gobe ma sai yayi, jibi ma sai yayi.
Kullum har manzon Allah ba duniya, kullum sai istighfari. A ce kullu yawmin, kullum sai yayi. Daga kullum sai mukamin manzon Allah ya karu, kuma kullum sai istighfari. Kuma tunda manzon Allah ya bar duniyar nan har a tashin kiyama, kullum darajar manzon Allah karuwa take. Dan haka sai na Rasulullahi istighfari wurin manzon Allah mun ji da yake. Wa an Ali radiyallahu anhu qala, ya ce sa'altu Rasulullahi, na tambayi manzon Allah gira da amincin Allah, an sunnati, ya ce Rasulullahi, sunnaka nake so, ya take? Fa qala, sai ce al-ma'rifatu. Idan dai zaka ga dan sunnan manzon Allah, mai bin sunnan manzon Allah, to ka saurari irin waɗannan bayanannuka, to in ka hada su, to kai ne ka bi tafarkin manzon Allah. Sai ce al-ma'rifatu, sanin Allah, sanin Allah da girmama Allah da bin Allah da jin tsoron Allah da ganin girman Allah da ganin cewa duk inda kake kana tare da Allah, shine ma'arifa. Ra'asu mali, shine kan jallina. Za ka tai kasuwa baka da ko sisi, ka je kucin ka baza sanwal, baka zuba komi ba, kai tsaye da me za ka dawo? Ko sisi baka dawo da shi, sai ba baka da jalli. Ka je kai tsaye cikin kasuwa baka da jalli, kuma wani kuma ka ce ciniki kake so, balle ma ka ce jama'a ku taho nan, ku taho nan, ina saidawa, an zo a gaba komai jikin wurinka, a ga za a ɗauke ka mahaukaci. To idan kana son ka samu jalli a cikin sunnan manzon Allah, to zama kai arifi ne, ma'ana zuciyarka ba ta mancewa da Allah. In zuciyarka tana mancewa da Allah, kai abin da ka ga dama, to da sauranka. Sannan wal aqalu, hankali. Amma in an ce hankali, wai kada mu ɗauka cewa wani ai mai hankali ne, ba irin wannan hankali ake ne. Hankalin bin Allah. Yanzu idan kuna zaune da mutum, sai aka kiran sallah, sai ka tashi ka ɗauki gora, kai kama ruwa, kai alwala, ka ce bari in yi sallah. Shi yana nan zaune yana ta hira, ba mai hankali ba ne ba? To amma kai kai shi hankali, haka gane cewa ya kamata wannan zaman da kake ga lokacin bauta Allah ya yi, bari ka yanke wannan mu'amala ka je kai mu'amala da Allah sannan ka yi. To shine hankalin ai. Wai ba hankali irin na Bahaushe ba. Hankali na bauta Allah. Aslu dini, shine asalin addini. Sannan wal hubbu, son Allah, asasi, shine foundation ina, shine harsashi na. Wa shauqu, bege na in sadu da Allah, markabi, shine abin hawa na. Wa zikrullahi, ambatan Allah a kullum, anisi, shi ke ɗebe man kewa. Wasiƙatu, amincewa da Allah, kanzi, shine taskata. Wal huznu, damuwa abin da ya shahi al'ummata, rafiqi, bai rabuwa da ni. Dama ɗazu mun ce da'imul huzn, kaga na ya bayyana kullun tare muke. Rafiqi shine abokina. Wal ilmu, amma fa sanin Allah da yadda za a bauta ma Allah akan yadda Allah ya ce, yadda manzon Allah ya faɗi, silahi, shine makamina. Haka duk abin da zaka yi baka da ilimi, fankan fayo ne, fankan fayo ne. Amma duk abin da zaka yi da ilimi, to shine zai tabbata. Wasabaru, amma duk abin nan da za a yi, in kuma na zo wurin haƙuri, to shi kuma haƙuri rida'i, shine mayahi na, shi zan yafa. Duk abin da za a yi, sara da sassaƙa ba su hana gamji toho. Ai ta caccakai, ai ta caccakai, ai ta caccakai. Yanzu wani irin ɗumi da surutu ke bai manzon Allah ba, saboda haƙurin manzon Allah ya kamar ba a yi ake ba. Wa rida'u, yadda da Allah, ganimati, ita ce ganimata. Amma wal ajazu, in bayyana kaina ni ajizi ne, ban iya ba, ban iyawa, Allah shi ke iya mani, fakhari, shine abin alfahari. Wa zuhudu, guje ma duniyan nan, hirfati, ita ce tsirfata, ita ce tsirfata, ko in ce ita ce sana'ata.
Wal yaqinu, kuma duk abin da zan yi tsakana da Allah zan samu tabbas, tabbaci. Quwwati, ita ce ƙarfina. Wasidiqu, gaskiya kuma, shafi'i, ita ce mai ceto na. Wa da'atu, bin Allah, hasbi, ita kuma ta ishe man. Wal jihadu, jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, khuluqi, ita ce ɗabi'ata. Wa qurratu aini fi salati, amma sanyin ido na da natsuwata da jin daɗi na in kabbara sallah, domin wal musalli yunaji rabbahu. Wa fi hadisin akhara, wa samaratu fuadi fi zikrihi. Fa'idan abin da zuciya take buƙata, abin da zuciya shine samaratu fuadi, abin da zuciya take buƙata, fi zikrihi, yana nan cikin ambatan Allah. Wagammi, in ka ga na yi shiru, ina damuwa, na shiga cikin halin damuwa, ba don komai ba, la ajali ummati, ina tunanin ya al'umma ta za su kare. Wa shauƙi, bege na kuma da soyayya ta, ila rabbi azza wa jal. Faslu e ilam waffaqana Allah wa iyyaka. Lokaci yayi? Eh, ba wancan zaka diba ba, diba agogonka. Waccan ai ta zama agogon kura. Saura minti 3. Eh, daidai take. To gyara ta. Ni dai na san dai ba ta da gyara. Kai ka gyara ta? Ma rabo, kai ka gyara ta ne? Yawwa, ina san dai tunanin mun ba amfani da ita, kawai dai an aje ta ado. Alhamdulillah. A dama ina ga mun taɓa kwana wurin.